Assalamu alaikum warahmatullah. Mabiyanmu, kuna tare da ni Abdulrahman Ɗahiru ɗauke da sabon bidiyon yanda zaka cika tsarin SMEDAN ƙarƙashin Jaiz Bank, wanda jiya aka yi approval na kuɗi kimanin naira biliyan 1 kamar yanda suka bayyana, kuma an yi approval ɗin kuɗin ne ga waɗanda suka cika. So before, kafin mu fara magana akan yadda aka cika shi, since akwai wani wanda aka cika wanda tsarin SMEDAN yake baka damar ka shiga zuwa wannan matakin na SMEDAN. Ina zuwa. Wancan SMEDAN ɗin wanda kuka cika a baya, wanda zaka yi limiter na ₦13,000, har kuɗin da za a cire na limiter sun kama ₦15,000. To lokacin mutane da yawa ba su yi shi ba, gaba ɗaya ba su yi shi ba sai yanzu. Duk wanda suka san sun yi shi a can baya, to za su mori wannan bashi da za a ba da. Bashin ya kama daga ₦10 miliyan abin da ya yo ƙasa. So lokacin ana ba da business plan ne da sauransu, to kuɗin business plan ɗin ne zaka sayi kayi limiter. To a time ɗin gaskiya da yawa mutane ba su yi ba saboda kuɗin da aka ba da, duba da tsarin AGSMEIS da ake ciki a lokacin, ana ba da kuɗi kuma ba approval. Shi yasa mutane suka ɗan dakata, abun bai yi worth da yawa ba. Amma tabbas mun ta sharing ɗin link ɗin kuma mun ta cika wa mutane da yawa, wasu sun biya an musu. So insha Allahu yanzu duk wanda aka yi mawa muna sa ran yana cikin wannan approval ɗin da za a yi insha Allahu. So kamar yadda kuke gani a can baya da muka yi magana na shi wannan tsari. So abu na farko da za ka yi shine ka samu link wurin cikawa, link ɗin da za ka nemo sai ka cika shi wannan tsari ɗin. So kafin mu shiga tsarin, akwai abin da nake so in gwada muku game da shi tsarin ainihin tsohon application, shine nake so in gwada muku. A yanda tsohon application ɗin yake, bari in gwada muku shi. Kun ga yanda tsohon application ɗin yake a lokacin da ana cika shi. So wannan shine tsohon application ɗin kamar yadda kuke gani. A nan za ka zo ka duba, ka ɗauki application ɗinka wanda za ka cika na Jaiz. So yanzu sun cire shi gaba ɗaya, babu shi saboda an yi closing ɗin shi. So amma yanzu sun buɗe medium enterprises, ma'ana ƙananun masu ba da su waɗanda za a ba bashin ƙananu ne, misali kama daga miliyan 1 abin da ya yo ƙasa. Sannan za ka zaɓi bankunan da za ka cika. Misali, idan ka sa 200,000, akwai bankin da yake da alhakin baka waɗannan 200,000 ɗin. Idan ka sa 300,000, akwai bankunan da ke da alhakin baka waɗannan kuɗin. So amma yanzu insha Allahu zan yi bayanin su gaba ɗaya, sai ku tsaya ku fahimta, ku duba yanda ya kamata a ce kun cika shi wannan tsari insha Allahu. So wannan tsari baya a nan ciki. Ko da za ka cika shi ne za ka zo waɗanda ba su registration na certificate ɗinsu ba. So wannan tsarin da kuke gani shi ne ake cikawa yanzu wanda suka buɗe jiya. Wanda suka buɗe jiya, to shi ne wannan suke cikawa yanzu. Ga nan. So yanzu za mu shiga kai tsaye ku ga yanda za ku cika shi. Idan har ba ka yi registration na SMEDAN ba, to za ka iya zuwa nan sai ka shiga ka yi registration ɗinka na SMEDAN. Idan ka yi registration ɗinka na SMEDAN, shi ne za su baka SMEDAN number wanda za ka yi amfani da shi a can sai ka sa. Ma'ana ka gama register ka abun nan, babu maganar CAC, babu CAC, SMEDAN number kawai suke buƙata kafin mu shiga. To wannan shi ne. Sai abu na gaba, za mu je kai tsaye zuwa ga shi application ɗin. Idan baka da link ɗin, to ka yi ƙoƙari sai ka shiga profile nawa na Facebook, a nan ne za ka samu shi wannan link ɗin. Misali, in ka shiga Facebook ka rubuta Abdulrahman Ɗahiru, to zai fito insha Allahu, za ka ga gashi. So and then sai ka yi scrolling down na profile. Sorry, profile ɗin ya ɗan yi hooking, I'm coming to.
Yawwa, idan ka shiga profile nawa kamar yadda kuke gani, so zaka ga shi wannan link ɗin, ga nan inda nake taɓawa, shine sip.semidan.government.ng. Zaka iya rubutawa, sai kayi clicking nashi. Idan kayi clicking nashi, zai buɗe kamar haka. Sai mu jira sai ya buɗe. Ga waɗanda suka cika wancan wanda suka bada 15,000, to suyi haƙuri su ɗan jira. Yanzu za su tura musu text, imma text a waya za su tura musu, ko kuma za su tura musu text akan email nasu. To cikin ɗaya, insha Allahu rabbi. To kamar yadda kuke gani, gashi ya buɗe. So a nan zan yi bayani akan waɗannan ma'ana categories ɗin. Idan muka ce personal loan, to personal loan ne shine wanda ya danganci ka kai kanka, wanda ba kamfani ba ne, loan ne wanda kai zaka nema da kanka without ko da baka da SMEDAN ɗin. Ana fahimta? So sai mortgage, shi wannan wanda kuke na mortgage, misali na ma'aikatan gwamnati waɗanda suke da hannu da shuni wajen, ko in ce wanda account ɗinsu na salary yayi linking da mortgage. Ana fata an fahimta. To wannan na ma'aikata ne. Sai business, shi kuma business shine wanda muka fi yawan yin rijista da tamu, ma'ana muka fi yawan yin rijista na shi SMEDAN number ɗin. So don haka duk wanda yake da SMEDAN number wadda ta alaƙanci business, to in ya zo business zai saka. The rest of them mutane ba su yi akan personal loan ba, ba su yi akan mortgage ba, sai dai business. Sometimes duk muna cika business. Sai credit, shi kuma credit na waɗanda suke ta'ammali da, me nake so in faɗa muku, ta'ammali da yawan transaction na shige da fice na bankunan su. So yanzu dai a taƙaice, in part, wanda za ku cika shine business loan. Duk wanda yake da SMEDAN number, to yayi ƙoƙari ya cika business loan kamar yadda muke gani. Yanzu za mu shiga business loan, shine muke a kai yanzu. So yanzu tana scrolling, za ta buɗe zuwa ta kai mu ga shafin business loan. Yawwa, so yanzu ya buɗe mana, ya kawo mu ga zuwa get information on business loan. To zaka buɗe, zaka sa, in ce zaka sa bayanan ka na adadin kuɗin da kake so. So a nan aka ce loan, sorry, loan purpose. To ka zaɓi ainihin loan ɗin da kake buƙata na categories ɗin abin da kake buƙata. For example, zaka fara kasuwanci ne, ko zaka buɗe kasuwancin ka ne, ko zaka yi noma. Wannan shine na zaka fara kasuwanci, wannan kuma zaka ƙara buɗaɗa kasuwancin ka, wannan kuma zaka yi noma, harkar noma. So wannan kuma shine na maybe na gidanka, ko zaka yi wasu gyare-gyare akan gidanka da sauransu, ko kuma zaka sai wasu abubuwa da suka shafi rayuwarka kamar irin shinkafa, abinci, shine product local goods, irin dai kayan sutura da waye, ko ka sai mota, ko ka sai waye, to wannan zaka sa. So a shawara, idan ka zo cikawa, biyu zaka zaɓa a nan: ko ka sa cigaba da kasuwancin ka kamar yadda na sa wannan, ko kuma ka sa noma kamar yadda na sa wannan, ko kuma ka sa start new business. Amma normally abunda ya kamata a ce kun sa shine harkar noma, idan certificate ɗinka akan harkar noma kayi shi. Idan kuma akan harkar kasuwanci kayi, to sai ka zaɓi harkar kasuwanci. So yanzu sai mu saka akan me? Akan noma ni yanzu na ɗauka. To sai mu zo borrow age, shekarun ka na wanda yake neman bashin. Suka ce ba za su baka bashi ba face kana shekara 18. To kai kuma under nawa kake? Sai ka duba daga 2018, daga shekara ta 2008 zuwa ta 25, kana cikin wane stage? Daga 26 abunda yayi sama, sai ka zaɓa. To zan ce ina daga 26, sai in ɗauka. And then sai in zo in ɗauki business, ma'ana shekarun da loan ɗin naka zai ɗauka kafin kayi refunding, ka mayar. Sai in ce daga shekara Daga shekara 1 zuwa shekara 3 zan ɗauka. Sai loan location, a nan ko da baka cikin waɗannan jihohi, to zaka iya ɗaukar, sai ka sa all state, all kowace jiha kenan sai ka sa. A nan kuma zaka sa loan amount naka wanda kake buƙatar a baka. Sai nace ina son in nemi rance na 500,000. Zaka iya sa miliyan 3, zaka iya sa miliyan 4. So sai in ce ina son in sa, sorry, 500,000. Idan na sa 500,000, a nan zan zo in yi checking na cewa wane banki ne ke da alhakin bada waɗannan kuɗin 500,000. To sai mu sa checking. Yawwa, so idan ya buɗe mana wannan, to sai muyi scrolling down, mu zo ƙasa, sai mu zo ƙasa. So akwai bankuna masu alhakin wannan, kaga Lapu Finance Bank, Zazzau Micro Finance Bank, za su baka miliyan 1, miliyan 1 abunda yayi sama, abunda yayo ƙasa, sorry, miliyan 1 abunda yayo ƙasa, su bashi na sama. Yawwa, to sai misali ɗin wannan yanzu wanda kuka ga mun ɗora a kai, to kaso 100 waɗanda za su bayarwa shine Zazzau ɗin nan da kuke gani. So Zazzau Micro Finance shine zai baka. Yanzu nan duk micro finance ne waɗanda aka ba alhakin su bada kuɗi daga 500,000 abunda yayi sama, kamar yadda kuke gani. Gashi nan Zazzau, sai Cooperative Loan, ga sunan bankin nan da kuke gani, shi ke da alhaki ya baka. Sai Wema Bank, shima shi ke da alhaki ya baka. To a nan duk wanda zai nemi miliyan 1 abunda yayo sama, miliyan 1 abunda yayo ƙasa, daga miliyan 1 zuwa 500,000, to Wema Bank zai sa. Saboda Wema Bank shine micro online, ma'ana electronic micro finance bank. So zaka zaɓi Wema ne a matsayin wanda zai zama wakilinka, wanda zai baka kuɗin. Ba dole sai kana da account da Wema Bank ba. Za su tura ma safe account ɗinka wanda zaka yi selecting ka sa kowane irin account gare ka, amma su matsayin guarantors ne, su ne ke da alhakin badawa kuma su ke da alhakin su anso kuɗin su daga gare ka. Sai Unity Farmer Cooperative Finance, shima banki ne wanda yake da alhakin ba da daga miliyan 1 zuwa 500,000. Sai wane banki? Sai Agric Trust Fund Model, Unity Bank. To shima kun ga abunda yake da alhakin bayarwa. Sai GSE Ground, to ga can dai. Sai kuma NIRSAL Nigerian Insensitive. To shi NIRSAL yana iya baka 3,500,000. So shima zaka iya ɗaukan NIRSAL da kuma shi Wema ɗin kamar yadda muka yi bayani. Zaka iya ɗaukan NIRSAL da kuma Wema ɗin kamar yadda muka yi bayani. Da kuma Union Bank, shima duk zaka iya ɗaukar shi. Union Bank za su iya baka 25, miliyan 25. So wannan kaga is a long process, ka nemi kaɗan. So yanzu ni idan zan nema, ɗayan biyu zan ɗauka: zan ɗauki NIRSAL ko in ɗauki Wema Bank. To cikin su zan ɗauka. Poultry Farmer Borrow shima ga ya nan. Sai Samidan, zaka iya ɗaukar Samidan, su kuma za su baka 600,000. Su kansu Samidan ɗin suna da alaƙa da Nimzit Microfinance Bank. To shima yana da kyau ka ɗauke shi idan ka zo cikawa. Sai Group Association Nimzit ɗin, shima wannan microfinance bank ɗin yana da kyau idan ka zo cikawa shima ka ɗauke shi, amma ya danganta daga wanda kake so. Amma dai choice ɗin da za mu baku a nan shine ku ɗauki Wema Bank ko kuma ku ɗauki shi NIRSAL account ɗin, NIRSAL Microfinance, kamar yadda kuke gani. So wannan duk bankunan da ke da alhakin baku wannan rance ne kamar yadda kuke gani, iya su kenan. So yanzu za mu koma sai mu ɗauki bankin da muke so ya ba mu shi wannan loan ɗin. So zan koma izuwa yanzu wannan Wema ne kamar yadda kuke gani, amma zan koma in ɗauki NIRSAL. Zan ɗauki NIRSAL, shi nake so ya ban kuɗi, zai ban 3,500,000. To sai in ɗauke shi, sai ku sa "View details and apply", sai ku danna shi, sai mu ɗan jira ya buɗe tukuna. Yawwa, to modifying searching ɗin da muka yi a nan shine mun gano cewa NIRSAL ɗin suna da alhakin ba mu 3.5 million naira. So a nan idan ka zo a NIRSAL ɗin, so sai ka yi scrolling down, wannan duk ka rabu da su.
Sai kai scrolling down kamar yadda kuke gani, ga kamfanin nan wanda yake da alhakin bani su waɗannan kuɗin. So misali, sai in ce bari sai in ɗauki loan types, shine can menene na sa? Na sa for start a business loan. So shine zan sa yanzu business loan, dama na kasuwanci ne zan ɗauka. Sai shekaruna daga abun nan zuwa 50, kamar yadda muka cika wancan za ku gani. Sai interest ɗin da nake so ciki a bani 6.10. Sai in shiga location, all location, tunda baka da jiha a nan ciki, sai ka sa all location. Sai ka ɗauki, sai in ce 3.5 million su nake so NIRSAL su bani, 3.5 million. So dama ka riga ka yi modifying search, ka riga ka gano, don haka no need ka sake danna wannan modifying search ɗin. And then sai mu yo scrolling down, sai mu yo ƙasa, sai mu yo ƙasa. So a nan zaka cika kamfanin ka. Sai in ce bari in sa kamfani na kamar yadda kuke gani. Sai in ce sunana, yawwa. So dama idan ka sa automatic zai hau. Sai in ce kamar sunana, ga sunana nan na ɗora. Sai me? Sai kuma state. A nan zai baka wace jiha, kuma saɓanin can ka sa all state. To ai kai ɗan arewa ne kawai, sai kayi selecting ɗin Kaduna, sai ka sa amount ɗinka kamar yadda kuke gani, waɗanda kake so can, waɗanda ka rubuta. Sai ka zo SMEDAN ID. SMEDAN ID ɗinka shine zaka ɗauko, sai ka ɗora shi a nan gurin kamar yadda kuke gani, sai ka sa. Idan ka sa SMEDAN ID ka a nan, zaka yi bayani me yasa kake son shi wannan bashin, kuma in ka samu me zaka yi da bashin. So a nan zan ce muku akwai waɗanda ba za su iya rubutawa da Ingilishi ba, to sai in baku satar amsa. Zaka zo Google, idan ka zo Google sai ka rubuta haka kamar yadda na rubuta, gashi nan kuna gani daga sama. So in ka rubuta shi sai kayi search. To idan ka zo search ɗin zai baka, sai ka goge wannan, sai ka rubuta abunda kake so da Hausa, zata ma translation zuwa Turanci. Sai mu rubuta.
Ranar na kusan cire taliya. Zan je in yi wanka in huta.
Yawwa, ina son in faɗaɗa kasuwanci na domin samun riba mai ƙwari. Sai in ce to English, to English. So kamar yadda kuke gani gashi, "I want to expand the market in order to make a profit." Sai in yi copy ɗin shi, sai in koma can ga ainihin field ɗin da nake, sai in yi copy, sai in sa. So da na sa wannan, sai me zan yi? Sai in yi submitting information kamar gashi yanda kake. Before sai kayi review, ka duba wai ina problem yake. Idan babu problem, and then sai kayi submitting kamar haka. Idan kayi submitting, za su baka reference number, wanda reference number ɗin nan yana da matuƙar amfani gare ka, wanda ya kamata a ce kana ganin shi kayi booking. Kar mu zo kuma wurin cikawa next time suna buƙatar wani abu da reference number, kai ta tambaya ina reference number, ina reference number, wanda sau ɗaya za su bayar. Amma ba mu sani ba ko daga baya za su sake ba da dama a cika shi wannan reference number ɗin, ko za su ba da dama a yi reversal na ita wannan reference number ɗin. So kamar yadda kuke gani, wannan shine application na. Suka ce, "Thank you, Abdulrahman Ɗahiru, using platform for your information have been sharing using a loan provider. Your application reference number is," ga ta nan, "an agent of loan providing will be searched out." To a nan shine za ku duba wannan reference number ɗin yana da matuƙar amfani, sai a yi ƙoƙari idan an same shi sai a yi copy ɗin wannan reference number ɗin saboda tsaro. So za ka zo ka duba information naka kamar yadda kake gani, gashi wannan shine information ɗin da na sa da abin da nake so. Idan kana son kai printing, za ka iya sa print out, ga nan kamar yadda kuke gani, ko kuma ka koma go home. Wannan ga 'yan kasuwa ne waɗanda suke son su cika ma wani. So in kana son kai booking na printing ɗinka, sai kai printing ɗin takardar ka kamar yadda kuke gani. Ko da ka cika ma wani, so za ka iya printing ɗinta, sai ka tura masa domin ya gani, ya tabbatar da cewa eh, lallai ka mai aikin shi.
Ka mai aiki nai, babu wani problem insha Allahu. So wannan shine, sai muyi saving na printing ɗin da muka yi kamar haka. Ga nan Samidan number so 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 kaza, sai muyi saving. So yanzu za mu yi saving, kun ga mun riga da mun yi saving. So wannan shine hanyar da za ku bi domin ku cika wannan tsari na Samidan Jaiz Bank. So alhamdulillahi, shi Jaiz Bank idan za ku cika shi, shi kuma daga naira miliyan, sorry, daga 250,000 ne yake bayarwa. Idan kuka zo wurin searching na adadin kuɗin ku kamar yadda na yi bayani a can baya. So da kun sa 200,000, so Jaiz Bank is the first bank da zai fito wanda za a yi haka. So don haka kuɗin da kuke magana an yi disbursing ɗinsu jiya. So zan gwada muku shaidar cewa eh, an yi disbursing ɗin kuɗin kamar yadda kuke gani. Sorry, I'm coming. So idan yanzu ne sabon zuwan ku, sai ku ƙoƙari ku danna mana subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa. So insha Allahu mun dawo da sanar da ku yanda za ku cika programs. So da mun ɗan ɗauke ƙafa duba ga yanda mutane suke abun nan, so yanzu insha Allahu mun dawo. So ga nan da kuke gani, Samidan Jaiz Bank disburse 1.2 matches fund for SMEs. Ga nan jaridar Daily Trust. Jaridar Daily Trust ita ce ta wallafa. Best page, sai ku duba, gashi nan yau 27 ga wata, wanda awa 12 da ita wannan jarida tayi posting na wannan source ɗin. To in kuma direct za ku cika na Jaiz Bank, direct za ku je application ɗin na Jaiz Bank za ku cika. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So kuna tare da ni Abdulrahman Ɗahiru. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Sannan idan yanzu ne sabon zuwan ka, so kayi ƙoƙari ka kasance da mu a tashar mu ta TV5 da ke kan Facebook da kuma Kura TV da ke kan YouTube, ko kuma ka kasance da shafi na mai suna Abdulrahman Ɗahiru. Na gode da kasancewa tare da ni a wannan shafi. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya kira na a number wayata kamar haka, ko yana buƙatar a cika masa: 070 31 30 34 31, ko kuma zaka iya min magana a WhatsApp insha Allahu. Nagode, nagode.